أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار جميعا. ‘Yan uwa musulmi, ina farawa da gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna cikin watan Zulhijja, 25 ko ga watan Zulhijja, hijira na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana 1443, wanda ya daidai da muna 24 ga watan Julai, muna 2022. Mun haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin ofis Sidi kenan, a nan unguwar Gangare, Jos North, Plateau State, ba don komai ba sai don mu ƙari junanmu, domin ilimi, mal ilmu illa bitta'lim, ilimi sai kana karantarwa, wa ta'allum, da kuma kana karanta. Don haka mun haɗu ne mai muraja'a da 'yan uwa ɗalibai. Insha Allah ina kyautata zato a wurin Allah subhanahu wa ta'ala za mu amfana da wannan daura da za mu gabatar a taƙaice. Muna roƙon Allah ka mana muwafaƙa, ka datar da mu, ka sanya mana ikhlasi cikin dukkanin ayyukanmu. Wannan littafi tana cikin littafin da ke cewa mutum ya karanta iya da ulumul ala. Shi ilmul ala huwa alladhi yusiluka ila ulumil ghaya. Ilimin ala shine zai kai ka ka samu ilimi na makura. Duk wanda ba shi da ulumul ala, to ba yanda za a yi kuma ya samu ulumul ghaya. Ina fata an fahimta. Kamar misali, da a baka kifi gwara an nuna maka hanyar da zaka kama me. To irin wayannan littattafan suna nuna maka yadda zaka yi ido ne ka shiga ilimi kai tsaye. A kowane fanni akwai ire-irensu. A ɓangaren luga na Arabiya akwai, a ɓangaren tauhidi akwai, a ɓangaren hadisi akwai. Wayannan littattafai da suke nuna mutum hanya da zai kai zuwa ga ulumul ghaya. Muna roƙon Allah ya dacar da mu. A gurguje, ga mu da littafin Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Yusuf Aljazariyu Ash-Shafi'iyu. Baban shi Muhammad, shi Muhammad ne, baban shi Muhammad, kakan shi Muhammad, kakan kakan shi ne Aliyu, sa'annan sai Yusuf, sa'annan akan jingina masa a mazhaba ta Shafi'iyya don mazhabansa ne ta fiƙihu. Sannan ya haddace Alƙur'ani iya da shekara 13. Sannan ya yi yawon karatuttuka, ya je Misra, ya je Madina. Sannan ya rubuta littattafai aƙalla guda 70, amma wannan ita ce tafi shahara a cikin littattafan shi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Malami ne na lugar Larabci, kuma malami ne wanda ya san ƙira'a sosai sosai. Don haka za mu karanta babi guda biyu muhimmai A cikin wannan littafin mai sharhinta daidai abin da ya sauƙaƙa. Da farko ya fara cewa ya ƙulu raji afwi rabbin sami'i. Ya halatta a ƙa'idar Larabci, idan za ka fara da fi'ili, ya halatta ka ɗauki ko da mahalli ne na madi, ya halatta ka sa me? Ka sa mudari'i, ko kuma mahalli ne na mudari'i ka sa madi. Shi yasa wani lokaci a cikin Alƙur'ani mai girma za ka ce ya ƙulu Allah subhanahu wa ta'ala idan malami iya khutuba ko in ya ɗauki ayin Qur'ani. Sannan can kuma wani lokacin ka ji wani ya ce qala Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan a ka'ida na Larabci, idan madi ne kuma zaka buɗe jumla da shi, ya halatta kai amfani da mudari. Ai Allah ya riga ya yi magana a cikin Alƙur'ani, ba ya riga ya yi magana ba, amma sai a ce ya ƙulu Allah tabaraka wa ta'ala. To dan haka malam ya ɗauko irin wannan ka'ida ne amfani da shi, shi yasa ya fara da ya ƙulu raji afwi rabbin sami'i. Ya ce ya ƙulu, iya faɗi, raji afwi rabbin sami'i, a wanda yake fatan afuwan ubangijinsa, sami'i, wanda yake saurari. Ma'ana arraji ismu fa'il ne min raja'a, an fahimta ko? Min raja, an fahimta ko? Ismu fa'il ne min raja, ma'ana iya faɗi wanda yake fatan afuwa na ubangijinsa, wanda yake saurare. Wa yake neman wannan roƙo din? Shine Muhammadu bin al-Jazari Shafi'i. Ina fata an gane. Wannan an kassara sunan shi ne, mun ba da sunan shi a taƙaice ɗazu, shine Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Yusuf. An fahimta ko? Sai ce alhamdulillahi wa sallallahu. Sai ce godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ana so kowane lokaci musulmi ya zama mai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa sallallahu, Allah ka daɗin tsira akan wa? Ala nabihi wa mustafahu. Ala nabihi, a bisa annabinsa, wa mustafahu, kuma tacaccensa. In an ce al-mukhtar shine zababbe, in an ce Mustafa tacacce. Ina fata an gane. Da haka bambancin Mustafa da mukhtar kenan. An fahimta ko? Sai ce ala nabihi wa mustafahu, sai ce Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Sai ce annabi Muhammad sassan wa alihi da alayensa. Alayensa su ne Ali Ja'far, Ali Ali, Ali Aqil, Ali Abbas. An fahimta ko? Amma sauran annabawa aka ce alayensu, to ana nufin dukkanin wanda suka yi imani da su a zamaninsu. An fahimta ko? To sai ce Muhammadin wa alihi wa sahbihi, da kuma sahabbansa. Waye sahabi? Shine wanda ya haɗu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haɗu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan wa mata wa amana bihi wa mata musliman, yayi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ya mutu iya me? Iya musulmi. Ko da mutum ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi imani da shi ba, sannan ya mutu ba musulmi ba, wani ba kiran shi sahabi. Ina fahimta an gane. Sai yake cewa Muhammadin wa alihi wa sahbihi, sai ce wa muqri'il qur'ani ma'a muhibbihi. Sannan Allah kai da tsintsira da aminci ga mai karatun alqur'ani. An fahimta ko? Allah ka sanya mu cikin qur'an alqur'ani. Sai ce ma'a muhibbihi, tare da mai karatun alqur'ani. Sai ce wa ba'du inna hadhihi muqaddima. Sai ce bayan haka ka sani ita wannan gabatarwa da yi muqaddima. An ce muqaddima shine gabatar da abu. Fima ala qari'ihi ay ya'lama, ya ce cikin abin da ma'ana mai karatun littafin, ma'ana fima ala qari'ihi ay ya'lama, cikin abin da zai sani. Ma'ana yanzu ya fara shiga kai tsaye kenan, cikin abin da ya zama wajibi mai karatu ya sani. An gane ko? To me ake so ya sani? Sai ce idh wajibun alaihimu muhattamu. Sai ce wajibi ne a gare shi. Muhattamu shine al'amalu alladhi la budda minhu. An gane ko? Wajibi ne abin da zai sani a wannan littafin, muhattamu la budda minhu. An fahimta ko? Ba makawa sai ya san shi, inda shi ya so ya zama mai alaka da alqur'ani, shine muhattamu. Sai ce qabla shuru'i awwalan ay ya'lamu. An ce ash-shuru' lugha, ma'ana ash-shar'u lugha shine al-bada. An fahimta ko? An fahimta. Sai ce qabla shuru'i awwalan ay ya'lamu, ay qabla al-bada. Ash-shuru' shine bada, kafin ya fara karatun alqur'ani, ay qabla shuru'i, kafin ya fara, awwalan, farkon abin da zai sani, An ya'lamu, ya sani, qabla shuru'i awwalan an ya'lamu, sai ce makharijul hurufi was sifati. Ya san makharijul huruf, ya san ma'ana mafitan harafi. Menene ma ake nufi da makharijul huruf? Malamai suka ce makanu alladhi yansha'u fihi alharf, ma'ana wurin da harafi yake faruwa, ma'ana wurin da yake kyankyasan harafi. An fahimta ko? Ma'ana dole sai ya san daga ina harufa suke faruwa har ya iya furta su. An fahimta ko?
Akwai wanda ba su gane fejin ba, tsakiya za su, saboda ba su gane cewa littafin ya ciki.
Ok. A to a nuna musu wani su.
Shi ne ma'anar ka gane.
Na shafi na 16. Ok, da yawa mun tafi ba tare da su ba.
A wannan kenan tsakiya, ɗayan kuma farko ne ko? Ɗayan shi ma. Ɗayan kuma shafi na 21.
To ai dole sai mun sake da kuma mukaddima gurguje, tunda ba a bi tare da mu ba. Dama ai abun amfanin a na'am, duk kowa ya buɗe wurin ko? Na'am. Kamar yadda na gabatar, malam ya buɗe littafin, mun riga mun yi ta'arifi wannan, kowa ya riga ya san waye shi ko? Sai ce ya ƙulu raji afwi rabbin sami'i. Kun ga ya buɗe da fi'ilul mudari ko? A ƙa'idar larabci, idan a farkon jumla ne, duk wurin da za ka iya sanya mishi madi, kana iya ɗaukar mudari'i ka saba laifi ba ne. Shi yasa malamai a kutubobi wani lokacin suka ji imam ya ce ya ƙulu Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan wani siga ce? Mudari'i ne ko? To a wani wurin kuma sai ka ji ya ce qala Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan wani siga ne? Muda'a madi ko? To ya halatta a farkon jumla idan madi ne ka iya ɗaukan mudari'i ka yi amfani da shi. An fahimta ko? Shi yasa malam ya riga ya faɗa tun da ko, amma yanzu kuma gashi me aka ce ya ƙulu, iya faɗi. So saboda nan ja'iz ne a larabci. Sai ce raji afwi rabbin sami'i. Raji ma'ana ismu fa'il ne min fi'li raja. An fahimta ko? Ma'ana mai fatan raham, mai fatan afuwan ubangijinsa. An fahimta ko? Sami'i ma'ana ubangiji wanda yake sauraron duk wanda ya kira shi. Sai wa yake roƙo, wa yake kiran ubangijin sai yake neman afuwa? Sai ce Muhammadu bin al-Jazari Shafi'i. Kun ga tawadu'i na malamai ko? Bai ce Sheikh Muhammad bin al-Jazari Shafi'i ba. Ana so mutum ya zama mai tawadu'i, haka magabata suke. Man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Sai ce Muhammadu bin al-Jazari Shafi'i. Amma asalin sunan shi shine kamar yadda na faɗa, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Yusuf. An fahimta ko? Aljazari ash-Shafi'i. Me yasa ake kiran shi ash-Shafi'i? Saboda mazhabansa ta fiqhu iya bin wane ne? Iya bin Muhammad bin Idris ash-Shafi'i ko? Sannan an haife shi a hijira tana 751, shi Muhammad bin Jazari Shafi'i. Shi kuma Imamu Shafi'i, in ban manta ban haife shi hijira tana 204, ya bar duniya. An fahimta ko? Muhammad bin al-Jazari Shafi'i sai ce alhamdulillahi wa sallallahu, sai ce godiya ya tabbata ga Allah. Bambancin alhamdu da ashukur, shi ashukur yakan zo ne bayan wani abu ya faru, an fahimta, na ni'ima ko? Amma shi alhamdu kawai kowane lokaci ana so mutum ya zamanto me? Ya zamanto iya cikin godiya, iya cikin alhamdu. An fahimta ko? Kamar yadda aka ce shukur, ba su malamai suka ce ana yin ta da gabbai, ita kuma alhamdu ana yin ta da gabbai tare da me kuma? Tare da baki, ma'ana harshe. To alhamdulillahi, godiya ya tabbata ga Allah, wa sallallahu, sai ne ce Allah kai daɗin tsira, ala nabihi, a bisa annabinsa, wa mustafahu, kuma zababbansa, ma'ana tacaccensa. Bambancin al-mukhtar da al-mustafa, al-mustafa shine tacacce. An fahimta ko? An fahimta ko? Amma shi yasa kan iya cewa zuma sai ka ce wannan safi ce. An fahimta ko?
Tacacciya ce. To Mustafa ita shine me? Shine wanda yake ma'ana tacacce. In an ce Mukhtar kuma me? Zaɓaɓɓe. To wa mustafahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim ko bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab, har zuwa dai Annabi Ismail alaihi salatu wasalam, zuwa ga Annabi Ibrahim. Daga nan ne nasabansa, malamai suka ce daga nan ne ya inganta. Duk abin da ya haura da kan Annabi Ibrahim na sama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haura sama, malamai suka ce duk wanda ya kawo ya kawo, amma babu cikakken inganci akan ruwaya. An fahimta ko? Muhammadin wa alihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da alayensa. Su waye alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muka ce Ali Ja'far, Ali Ali, Ali Aqil, Ali Abbas. An fahimta ko? Amma dukkanin ma'ana sauran annabawa, in aka ce Ali Ibrahim, ana nufin duk wanda ya imani da shi, amma shi manzon Allah iya wa'annan gidajen ne. An fahimta ko? Muhammadin wa alihi wa sahbihi, da kuma sahabbansa. Waye sahabi? A mallakiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata musliman, wanda ya haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da shi, sannan ya mutu kuma iya me? Iya musulmi. An fahimta ko? Ko da mutum ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin bai yi imani ba, sai bayan manzo Allah ba duniya, sunan wannan waye? Tabi'i. An fahimta ko? Ko da kuma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya gan shi ai bai yi imani da shi ba, to ba a kiran shi sahabi. An fahimta ko? To Muhammadin wa alihi wa sahbihi, sai ma ya ce wa muqri'il Qur'ani, da kuma mai karatun Qur'ani, shi ma Allah ya ƙara masa yadda. Sai ya ce wa sahbihi, wa muqri'il Qur'ani ma'a muhibbihi, tare da wanda yake son Alqur'ani. Allah ka sanya mu cikin masu ƙauna Alqur'ani. Sai ya ce wa ba'du, bayan haka, inna hadhihi muqaddima. Ya kamata ya zamanto fa inna hadhihi muqaddima. Duk inda ba'du ta zo, an fahimta ko? Asali ana iya halatta ka yi hazafin ka ce amma ba'ad, to ya halatta ka yi hazafin amma din. An fahimta ko? Amma ka'ida shartiyya ce, dole ya zamanto jawabuha ya zamanto ya fara da me? Da fa. To amma me yasa a nan ya ce wa ba'du inna hadhihi muqaddima? Ya kamata ya zamanto wa ba'du fa inna hadhihi muqaddima. Me ya jawo haka? Malamai suka ce wannan saboda yanda baitin ne ya zo haka. An fahimta ko? Kai idan ka zo fassara sai ka ce wa ba'du fa inna hadhihi muqaddima. An fahimta ko? An aka ce maka me yasa aka goge wannan, sai ka ce wannan ka'ida ne na baiti. Wani lokacin baiti yakan karya ka'ida na me? Na Larabci. An fahimta ko? Wa ba'du inna hadhihi muqaddima, sai ce fi ma ala qari'ihi ay ya'lama. Yace bayan haka wannan ku sani muqaddima gabatarwa ne, amma fi ma ala qari'ihi ay ya'lama, cikin wannan littafin, fi ma ala qari'ihi ay ya'lama, cikin abin da ake so mai karatun littafin ya sani, idh wajibun alaihimu muhattamu, wajibi ne gare shi muhattamu. In an ce muhattam shine fi'lul ladhi la budda minhu. An fahimta ko? Wajibi ne ma'ana karanta wannan littafin, shi a inda malam ya faɗa kenan, da kuma ka san abin da ke zai gabatar maka a cikin wannan littafin, wajibi ne ka san shi kafin ka fara maganar karatun Alƙur'ani. An fahimta ko? Shine muhattamu ay amalu alladhi la budda minhu. Sai ce qabla shuru'i awwalan ay ya'lam. Ash-shuru' ma'ana masdar ne na fi'lu shara'a. An fahimta ko? Shara'a lugha shine menene? Bada'a. An fahimta ko? To sai ce qabla shuru'i, kafin ya ma fara ne, ya ma fara karatun Alqur'ani, awwalan abun farko, ay ya'lamu, ma'ana su sani makharijul hurufi was sifati. Ya san makharijul huruf. Menene makharij huruf? Makharijul huruf shine malamai suka ce makanu alladhi yansha'u fihi al-harf. An fahimta ko? Wurin da yake kyankyasan harafi, harafi yake farawa daga wurin. Ina yake? In an haifa ha, ya aka yi aka haife shi, ya aka ya zo ya zama haɗin har aka iya jin shi, to sai ka san daga ina ya fito. Shine makharijul huruf. Was sifati, da kuma siffofin harafin, ka san yaya siffansa yake yi. Sai ce li yalfizu bi afsahil lughati, dan ya furta da mafi ma'ana afsah, ma'ana da lugha wacce take ma'ana yalwatacciya, ake gane ta, mai fasaha, a gane me yake nufi. Domin idan ka canja harafi sai ka faɗi kalma Babu fasaha idan babu baka faɗi siffan harafin daidai ba, baka faɗi daga inda ya fito daidai ba, kana nufin abu kaza kuma abu kaza kake nufi. Misali in nace summun bukmun umyun fahum la yarji'un, wannan ya ce, wani ya ce summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Idan akwai wanda ya san Alqur'ani ko ya san harafi, sai ya san ya canja ka'ida. Maimakon summun bukmun umyun, ma'ana kurma ne kaza, ya koma kuma guba kaza ne, saboda bai fitar da harafin daga inda ya kamata ya fito ba, bai kuma bashi siffan da ya kamata mai ba ya bashi ba. Ina fahimta an gane. Shine ce liyalfizu bi afsahil lugati. Sai ce muharriri tajwidi wal muwafiqi. Muharriri tajwidi wal muwafiqi. A kalma ta muharriri, ai asalinta muharriruna ne, an shafe nunun din ne lil idafa. Malai ke cewa a muharriri tajwidi wal muwafiqi, ma'ana ana so mutum ya, in ce muharrir shine faɗan harafi asalinta, ya tsaida mata ka'idanta, wal muwafiqi da wuraren da zai tsaya, wa man ladhi rusima fil masahifi, kuma ya sani wa man ladhi rusima fil masahifi, da abin da aka rubuta a masahif, mushaf Uthman shi ake kira mushaf. An fahimta ko? Menene bambancin Alqur'ani da mushaf? Eh, in an ce Alqur'ani, rubutun da ke jiki ake karantawa. Mushaf kuma takaddan da aka rubuta ya dunkule wuri guda. An fahimta ko? Sai yasa ake cewa mushaf Usmani, ma'ana mushaf takaddun da Usman ya tsara, ya yanka, ya sa aka rubuta Alqur'ani, ya natsa Zaid bin Thabit da sauran sahabbai. Ina fahimta an gane. To shine cewa malladhi rusima fil masahifi, da kuma abin da aka rubuta a mushaf Usmani. Sai ce min kulli maqtu'in, daga kowane wuri da aka yanyanke, wurin da aka yanke ya san ga ka'idan shi. An fahimta ko? Min kulli maqtu'in wa mawsulin biha, da inda kuma aka sadar da ita. Akwai inda ba a so ka tsaya. Misali na ce jannatin tajri, aljanna tana gudana, ita take gudana. Amma na ce kaga saboda na yanke, amma na ce jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kaga aljanna wanda korama ke gudana ina a cikinta. To akwai inda in ka yanke kuskure kai, akwai inda kuma idan ka sadar me kai kuskure kai. To shine ce min kulli maqtu'in wa mawsulin biha. Sai ce wa ta'i untha lam takun tuktab biha, ya ce da ta na ta'u ta'nith wacce ba a rubuta ta ba. Akwai ma'ana ya kawo misali kawai da ta'u ta'nith, akwai harufan da ba a rubutawa, kai ne zaka iya ganewa akwai harafi a wurin, ka iya isar da shi. Misali inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. An gane ko? Kaga ma'ana karara ya kamata za ka yi wakafi ka yi menene, ka yi akan sukun ne. An gane ko? To amma nan kai bayan ka yi akan sukun ka yana larabci, ka ƙara faɗan wani harafi. An gane ko? To shine wata unsa lam takun tuktab biha. To bari mu shiga kai tsaye abin da ya zamanto masani muhimmi a cikin wannan daura shine makharijul huruf da kuma me sifatul huruf. Makharijul hurufi 17, sai ce wuraren da harufa suke fita guda 17 ne. Akwai mazahib daban-daban. Akwai mazhaban da suka tafi akan cewa 14 ne, akwai wanda suka tafi 16 ne. Ina fata an gane. Akwai wanda suka tafi goma sha nawa? 17. Wannan shine maluma suka fi zaɓen shi. An fahimta ko? Amma akwai wanda sun tafi akan makharijul huruf guda 14 ne, akwai wanda suka tafi 16 ne. An fahimta ko? Akwai wanda suka tafi nawa? 17 ne. To shi malam iya cikin wa'anda suka zaɓi mazhaba na wanda ya tafi akan me? Akan 17. Sai ce makharijul hurufi 17, sai ce alalladhi yakhtaruhu man ikhtabar. Kaga alalladhi yakhtaruhu, dama mun faɗa mun ce akwai su daban-daban. To kaga alalladhi yakhtaruhu ay alladhi daqqa fi ذوق المخارج الحروف. ومن العلماء من ذهب إلى أن المخارج 16، وبذلك اختار الشيخ مذهب الذي ولذلك اختار الشيخ 17. Saboda haka shi Sheikh ya zaɓi me? Guda 17. Saboda shine ce على الذي يختاره من اختبر. Sai ce فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي. Sai ce وألف الجوف. Alif akwai bambanci da alifun da hamza. In aka ce hamza shine wanda ake iya fitar shi kaman ka ce a misali. Alif kuma shine aliful mad. In ka ji an ce alif an yi shiru, ana nufin menene? Aliful mad. An fahimta ko? To shine yake cewa فألف الجوف وأختها وهي. Alif tana fitowa ne daga aljawf. Malamai suka ce aljawf shine farag ɗin da yake cikin bakin mutum har zuwa wuyan shi. Sai ce وأختها وهي, da shi da ‘yar uwansa ita ce menene? Hurufi maddi lil hawa'i tantahi. Su ne harufa na madda. Guda nawa ne harufal mad? Guda uku ko? Muna da me? Alifun, akwai ya'un, akwai me? Akwai wawun. To ya ce su dukansu harafi ne da suke fita daga aljawf. An gane ko? Sai ya ce lil hawa'i tantahi, ma'ana ay annahunna laysa lahunna makhrujun muhaqqaqan tantahi ilayhi. Su ba su da wani makharaj da zaka ce yau gashi ta kare. Shi daga baki har zuwa wuya ba shi da wani matsayi. An fahimta ko? In na ce a misali, يا أيها الذين آمنوا, kaga a, kaga ba, an gane ko? Misali wa yaqulu, an gane ko? Wannan jan da na yi za ka yi ce ga daga inda ya zo. To da mad da wawun da ya'un da aliful mad, wayannan me su sukan huruf, ana kiransu huruful jawfiyya, ana kiransu huruful jawfiyya. Amma ba su da me? Ba su da wani wuri da zaka ce gashi inda suka kare, daga nan suke fara. Su daga baki zuwa nan su ba su da wani wuri, amma dai daga nan farag suke fita gaba ɗaya. Daga farag, daga wuyanka, daga bakinka. Wannan in an ce farag an gane abin da nake nufi ko? Ma'ana idan mutum ya zaka yi buɗe bakin shi haka, ai akwai farag har wuya ko? To su ne ake nufin aljawf. An gane ko? To shine wayannan harufa guda uku suke fito. Sai ce thumma li aqsal halqi hamzun ha'u. Nan ina so za mu yi wani tafiya don a fi fahimtarsa. Za mu ringa tafiya da makharijul huruf ma'a sifatul huruf. Akwai wani littafi na Sheikh As-Salim al-Ballushi, ya ce idan ka ga makaranta mutum babi na makharijul hurufi, an gane ko? Bayan ka karanta mishi gaba ɗaya, sannan ka zo ka ɗauko mishi sifatul huruf, ya ce zai wahala iya ɗabbaka su, zai ba shi wahala sosai, zai ringa mishi, an gane ko? To duk inda makaranta baiti muka cire mafitan harufa guda nawa? Guda biyu ko uku. Za mu koma mu karanta baitin da ya shafi siffofinsu, sai mu hallale su, sai mu yi gaba. An gane ko? To sai ce thumma li aqsal halqi hamzun ha'u. Yace thumma li aqsal halq. Yace kun ga a nan shi ake kira aqsal halq, ƙarshen ina? Ƙarshen makogoro shine nan. Ina ba tara ganewa. Yace hamzun ha'u, sai ce da alhamza da me? Da ha. Kowanne ce ha. To kaga da sai a ce ka ce ha, ko kuskure ne. Ha ha, in ka daga na ya fita daga nan ka ce na'am. A daga na ya fita, a daga na ya fita, a daga ƙarshen wuya. To sai ce wa'annan biyun daga wuri guda suke fita. Thumma li aqsal halqi hamzun ha'u. To yanzu mun ji ga mafitansu ko? A shi alif yanda yake yi a nan, akwai wani halitta da Allah ya wa ɗan adam, shi haka yake yi. Idan za ka faɗi alif, asali abu da yake haka, ƙwatar saut, an fahimta ko? To idan za ka faɗi alifin da ka yi yunƙurin faɗa, ƙwaƙwalwanka sai Allah maɗaukin sarki ya sa ya je wurin ya ba shi umarni. So da duk abin da ka yanzu za ka ɗaga hannu, ƙwaƙwalwa ne ke sa ka yi. Da ka yi niyya kawai zuciya ta isa wa ƙwaƙwalwa saƙo. Yanzu na da niyyan ɗaga hannu, shikenan ƙwaƙwalwa na ta kai wa zuciya na saƙo, ya faɗi wannan, an gane ko? To idan za ka faɗi alifun, Shi zai isa mishi sako, sai ce in ya kulle haka sai ce a. Shi kuma a ha'un, an fahimta ko? Shi kuma asali haka yake buɗe, kana faɗa ha tana buɗe, an fahimta ko? Kawai zai fita ne, an fahimta? To yanzu mun ji inda alifun, hamza kenan ko? Da me kuma? Da ha suke fita. Suna fita daga ina ne? Aksal halq. Ina ne aksal halq? Ƙarshen makogaro. To yanzu mu koma mu faɗi siffofinsu sai mu wuce su, an gane? A koma sifatul huruf. A daga cikin sifa na alhamza akwai shidda. Akwai menene? Akwai shidda. Menene shidda? Ga yadda ake a gane shidda shine inqita'us saut wan nafas. Inqita'us saut wan nafas, yankewan sauti da me? Da numfashi. An bani, an gane? An buɗe. Shafi na 17, ai na 18. Za mu fara daga, kun ga aka sa babu sifatul huruf ko? To yanzu misali muna da alhamza, dole ne yana miƙe. Eh, subhanallah. Ya kan wani biyu. Ake yanzu ka gyara wannan. A ya dole mu tashi ne zai fi sauƙi.
Ba a sama ba.
A ne ya ba sashi kan kujerar karka da mu.
Na can suna gani.
A yanzu shi ma'ana da hamza da kuma me da ha suna fita daga ina ne? Aksal halq. Mun san daga inda suke fita ko? To mu fara ɗaukar hamza. Yanzu mun ji daga inda yake fita, za mu fitar mishi da me? Da siffofinsa. Shi kaɗai kaga ka gama da shi, duk inda ka gan shi zaka iya ba shi haƙƙinsa. Daga cikin siffofin hamza shine akwai shidda. Zan karanta baitin da zaka gane shi, da ka zo ka karanta baiti zaka tuna, an gane ko? Oke, ba a gani? Mazo mana. Yanzu kowa ya gani?
Ba zai zauna.
A na agaji, agaji akwai aikin Allah ya Allah ya saka da alheri.
Ko kuma a juya shi ya kwanta ne.
A sha shi.
Bari mu gani.
Ana gani yanzu kowa? Ya yi ƙasa, ɗaga shi kawai. In ka gaji a sai kai wani ya zo ya karɓe ka a cikin ya agaji insha Allah. Za ka iya riƙewa? Jazakallahu khairan.
Ajiye shi, riƙe shi kawai. Support.
Na'am. Yanzu mun ga daga inda hamza ke fitowa ko? To daga cikin siffofin hamza akwai shidda. Akwai menene? Shidda shine ma'ana inqita'u saut wan nafas. Shine yankewan sauti da mai kuma da numfashi. Idan na ce a, na yanke me? Na yanke kuma me? To shine yake cewa shadiduha, in makaranta daga baran karanta daga farko: sifatuha jahrun wa rikhun mustafil munfatihun musmatatun wa didda qul mahmusuha fa hathahu shakhsun sakat. Sai ce shadiduha lafzu. To gashi nan harufan da suke na shidda, sai ce ajin qatin bakat. Akwai ajin, ajid qatin bakat, ajid qatin bakat. Akwai hamza ko babu? Sai ce shadiduha, harufan da suke da shidda a siffofinsu. Menene shidda? Inqita'u saut Menene shidda? Inqita'u saut shine menene? Shine shidda. To harufan da ake yanke numfashi da sauti da an faɗe su a ciki su ne ga sunan: ajid, qatim, bakat. Shine sa shadiduha. Da ka ce shidda, to ka san menene inqita'u saut wan nafas. To sai ka duk harafin da ka gani a nan, to harafi ne da ake so a shidda. Shidda kaga daga cikin siffan shi menene na farko? Menene siffan shi na farko? Shidda ko? Shidda shine kishiyar rakhawa. Za mu zo kan shi, an fahimta ko? Mun ji ɗaya ko? Zan zo za mu sake bin baitin, za mu karance shi gaba ɗaya. Daga cikin siffofin hamza akwai istifal. An fahimta ko? Istifal shine ma'ana sirantawa. Ba na maka ce an gane ko? Kishiya ne na al-istila. Ba na maka ce a kuskure a an gani ko? Za ka siranta shi. Daga cikin siffofin shi akwai menene? Istifal. Daga cikin siffofin shi infitah. Akwai al-infitah. Infitah shine buɗe baki. Kaga ba na maka ce in ka ce a, kaga ka buɗe me? Ka buɗe bakinka. Infitah. Daga cikin siffofin shi akwai aljahar. Akwai menene? Aljahar shine khuruju saut bidunin nafas, fitan sauti ba tare da me ba, ba tare. Ya za mu yi magane? Shine shi aljahar. Subhanallah. Za mu ci gaba? Na'am. Shi aljahar, an fahimta ko? Kishiya ne na alhams. An fahimta ko? Aljahar kishiya ne na me? Na alhams. To ga harufan alhams nan, za ku ga a baiti na 21 ya cewa babu ya ce mahmusu ha fa hathahu shakhsun sakat. Ku duba mun, kun ga alifu na ciki? Akwai? Bari sake nanatawa. Mahmusu ha fa hathahu shakhsun sakat. Akwai hamza a ciki? Babu ko? To kishiya ne. In dai baka gan shi a cikin a huruful hams ba, an fahimta ko? To harafi ne na me kenan? Harafi ne na aljahar. Da haka iya da siffa guda nawa? Guda huɗu. Ina fata ana fahimta. To yanzu idan misali mutum ya ce a, na farko ba a so a ji iska. Menene yasa ba a so a ji iska? Saboda baya cikin huruful me? Huruful hams. An fahimta ko? Harafi ne na me? Aljahar. In an ce aljahar shine khuruju saut biduni annafas. Menene dalilin da yasa muka ce iya cikin huruful jahar? Saboda baya cikin me? Baya cikin huruful hams. Ɗaya kenan. Harafi ne na al-infitah. An gane ko? A menene yasa muka ce harafi ne na al-infitah? Saboda baya cikin harafi na al-ismat. An fahimta ko? Saboda baya cikin harafi na itbaq, domin ya ce wa sadu dadun ta'un za'un mutbaqa. Kaga akwai alifun a ciki? To duk kishiyan wannan harafi ne na mai kiran na al-infitah. An fahimta ko? Sannan mun ce harafi ne na al-istifal, ana siranta shi. Me yasa? Domin kishiyan istifal shine mai al-isti'la. Al-isti'la shine kaurar harafi, kamar da ya ce wa sab'u ulwin khussa dabtin id hasa. To kaga iya cikin su baya ciki, da haka kishiyan shine mai al-istifal, da haka ana siranta shi. Sai kuma ashidda, inqita'u saut wan nafas. Kaga yanzu idan mutum ya ce ya ayyuhal, sai ka ce a tsaya, ya ayyuhal ladhina Kaga na ka ce ya ayyuhal ladhina amanu, kuskure ne saboda shidda. Ya ayyuhal ladhina amanu, amanu, a. Sannan daga ciki da kace a, ka buɗe infitah ya fito ko? A jahar, kaga baka ce a amaita ko bai ka gani aljahar. Sannan al-istifal baka ce a, an gani ta ko? Ka ce me? A. An fahimta ko? To siffa na alhamza kenan. An fahimta ko? Mun san inda take fita, mun san siffofin me, siffofin alhamza. Sai ha'un, an gane ko? Domin ya ce thumma li aqsal halqi hamzun ha'u. To shi alha akwai inda suka yi saɓani da shi wurin me? Na farko sun yi musharaka da shi wurin menene? Al-infitah. An fahimta ko? Sun yi musharaka da shi wurin al-infitah. In ka ce ha, ka buɗe ko baka buɗe ba? Saboda baya cikin harafi na itbaq. An gane ko? Wasadu dadun ta'un dha'un mutbaqa, akwai ha a ciki? To kishiyan shi shine infitah. To kaga shi ma yayi musharaka da wannan siffa. An fahimta ko? Sannan kuma sun yi musharaka da shi wurin me? Wurin istifal. An bani ko? Istifal shine sirantawa. Ba na ka ce ho, an gane ko? Sai dai ka ce me? Ha. Ha antum haula, an gane ko? Ba na ka ce ha antum ha, an gane? Saboda baya cikin wasabu ulwin khussa daqtin id hasar. An fahimta ko? Wayannan su ne harufa da ake kaurara su. Duk wanda ya zo sabanin wannan, in ka kaurara shi kayi kuskure. An fahimta ko? Wa sab'u ulwin khussa daqtin id hasar. An fahimta ko? To kaga tunda baya ciki, to sun yi musharaka wurin me? Wurin wannan. To amma sun yi saɓani da shi wurin aljahar. Shi wannan harafi ne mahmus. Mahmus ya ce mahmusu ha fa hathahu shakhsun sakat. Kaga fa hathahu, kaga mai an samu mai kenan? Ha ta fito. Don haka wannan huruful hams ne. Shi shine khurujun nafas bidun me? Bidun saut. Ina fahimta, ina fahimta, an gane. Shi wannan majhur ne, shi kuma wannan fe mahmus ne. An gane ko? Dole ka ce ha, ka gwada faɗa. Misali, ina zan samu ban wata waraka guda ɗaya kawai fefa. Misali in na ce ha, ha, ta yi motsi ko ba ta yi ba? Amma na ce a, ya yi motsi saboda wannan majhur ne, ba a so a ga iska alifun. In na ce ha, misali ha, ta yi motsi? Amma na ce a, ta yi motsi saboda wannan mahmus ne, iska ne ke fita. An fahimta ko? To wannan shi mahmus ne. An fahimta ko? Sannan hamza, mun ce wannan daga cikin siffofin hamza shine ashidda. Menene shidda? Inqita'u saut, inqita'u saut. To shi kuma wannan daga cikin siffofin shi akwai arrakhawa. Rakhawa shine kishiyar me? Shidda. Menene arrakhawa? Shine jarayan saut aw nafas. Shine gudanan harafi ko gudanan sauti ko kuma gudanan me? Numfashi. In an ce rakhawa, misali in na ce a, na motsa, amma na ce ha, ya gudana ko bai gudana ba? To shi kishiyan shidda shine ame arrakhawa. To daga cikin wannan tana cikin menene? Tana cikin harafi ne na rakhawa. Ya za mu yi mu gane? Saboda ya ce shadidu halabzu ajin ajid qatin bakat. A ciki akwai ha? Akwai? To kishiyan shidda kenan. Duk inda baka ga harafi na shidda ba, an gane, in ba gan shi a cikin shadidu halabzu ajin, in ka zo ajid qatin bakat, baka ga harafi ba, to tafi kawai mahmus ne. An fahimta? Rakhawa ne. An fahimta ko? Amma in ka gan shi, to ka sani wannan ana so ka yanke sautinka da me? Da numfashinka. Jarayan saut, wannan riƙe wannan gaban.
Na ce ashidda shine inqita'u saut wa me? To shi kuma rakawa sai na ce jarayani saut aw nafas. A kiyaye wannan gaban. Ana iya samun mahmus amma za a yi mishi rakawa, ana iya samun wanda kuma siffan shi jahar ne kuma iya mishi rakawa. An fahimta ko? Shi rakawa shine jarayani saut aw an-nafas. Na dan ba da misalai, to sauran ina faɗa za ka gane me nake nufi. Na ajiye shi a aran ma. Allah ya albarka. Yace thumma li aqsa al-halqi hamzun ha'u, sai ce thumma li wasdihi fa ainun ha'u. Sai ce a tsakiyan makogoro shine thumma li wasdihi fa ainun ha'u. Nan tsakiya shine al'ain yake fita, an gane ko? Wal ha da kuma me? Ha. To daga cikin siffofi na al'ain, an gane yanzu ina ne al'ain yake fita? A ha daga ina ya fita? Kowa ya faɗa mu ji. Ha daga ina ya fita? Shine thumma li wasdihi fa ainun ha'u. To ainun min sifatiha, an gane ko? Daga cikin siffofinta akwai al-infitah. An gane ko? Saboda ba ta cikin menene? Harafi na al-itbaq. An gane ko? Sannan daga cikin siffofi na al'ain, an fahimta ko? Akwai at-tawassut. An gane ko? Shi baya cikin rakhawa, baya cikin me kuma? Shidda. Ya za mu yi mu gane? Shine yake cewa sai ce wa baina rikhwin wa shadidin lin Umar, wa baina rikhwin wa shadidin lin Umar. Idan ka shiga baiti na 22 sai ce tsakanin shidda. Menene shidda? Inqita'u saut wan nafas. Ar-rakhawa jarayan saut wan nafas. So aw nafas. Sai ke cewa wa baina rikhwin. An gane ko? Sai ce wa baina rikhwin wa shadidin, da kuma tsakanin rakhawa da me kuma? Sai ce lin Umar. Akwai wasu harufa guda biyar, da lamun da nunun da ainun da me da mimun da me kuma da ra'un. To su tawassut ne, su ba na maka musu shidda, ba na maka musu me rakhawa, su tsaka-tsaki ne. Za ka fitar da numfashin kaɗan, amma ba zai zama to ka fitar me ba, ka fitar gaba ɗaya. Babu dama kuma ka yanke, an gane ko? Ba dama ka yanke numfashinka, ka yanke me, ka yanke sautinka lokaci guda. Ana fata an gane. Sannan babu dama kuma ka gudanar da me, babu dama ka gudanar da sautin ko me ko numfashin. Shi arrahawa ne, a shi at-tawassut ne. Misali, in aka tambaye ka daga cikin siffofi na al'ain, sai ka ce at-tawassut. Menene dalilinka? Shine wa baina rikhwin wa shadidin lin Umar. To ya zan yi baran ba da misali? In mutum ya ce min ba'd, sai ka ce mishi a shidda ka yi. In ya ce min ba'd, sai ka ce a rakawa ka yi. Min ba'd, min ba'd. Ko kuma ka ce iyyaka na'budu, a na shidda ka yayi ko? Ya ce wa baina rikhwin wa shadidin lil Umar, sai dai ka ce iyyaka na'budu. Kaga ban ce kuma ban guda, an gane ko? In ka ce na shidda, in kuma ka ce na, an gane ko? Kai mai kuma rakawa. Sai dai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An gane? Iyyaka na'budu, kaga na ka kaɗan taɓa shi kaɗan ne. An gane ko? Wa baina rikhwin wa shadidin lil Umar. Daga cikin siffofin al'ain menene? At-tawassut. Akwai menene? At-tawassut. Sannan menene? Al-infitah. Sannan daga cikin siffofin shi al-jahar. Saboda baya cikin huruful hams. Don mahmusu hafa haffahu shaksun sakat. Akwai kafin a ciki? To shi sauti kawai ake so, ba na maka ce za ka nuna ce a a ba su a iska a a, an gane ko? A a, kaga baka ce a kawo, an gane? Ka ce a, kai me arrakawa. In ka ce a, Kayi mai kuma? Kayi shidda ne me? A an gane ko? Kayi at-tawassut, sannan kayi al-infitah. Nawa kenan? Biyu. Sannan na uku al-jahr, ba so a ji iska a ciki. An gane ko? A da ka ce a, to in ka ji iska to ba daidai kai ba. A an gane ko? Menene? Shadiduha lafzu ajin a mahmusuha fa hathahu shakhsun sakat. Duk kishiyan shi menene? Majhur ne. An gane ko? Daga cikin siffan shi akwai aljahar. Sannan daga cikin siffofin al'ain akwai menene? Akwai al-isti'la, kaurara shi, domin ya ce wa sab'u ulwin khussa daghtin qid hasar. An gane ko? Sai dai ka ce me? A an gane ko? A baya ciki. Wa sab'u ulwin khussa daghtin idh hasar, shi ma wani al-istifal ne, ba da ma me, ba da ma kaure shi, ba da ma ka ce a. An gane ko? Sai dai me? A an gane ko? Saboda baya cikin harafi na me? Na al-istila. To wannan al'ain kenan. Sai al-ha. Ha daga cikin siffofin shi akwai menene? Mahmus ne. Fa hathahu shakhsun sakat. An gane ko? Iya cikin alha.
Amma wajen istila ɗin nan da kace
Eh.
Baya cikin.
A karkara mu da wannan akwai kare-kare a ciki. Eh, ana fahimta ko? Daga cikin siffofin shi, siffofin alha mahmus ne. An gane ko? Mahmus shine fitan menene? Khuruj alhawa, fitan iska. In ka ce sauti ya fita, me ya fita? Ba sauti. Me ya fita? Iska. Shine mahmusu ha fa hathahu shaksun sakat. An fahimta ko? Na biyu daga cikin siffofin shi akwai me? Akwai al-istifal. An gane ko? Akwai sirantawa. Ana ce an gane ko? Sai dai ka ce me? An gane? Sannan daga cikin siffofin shi akwai arrakhawa. Akwai arrakhawa, shine kisha na me? Domin ashidda shadiduha lafzu ajid qatin bakat. Iya ciki? To iya cikin arrakhawa. Ba da maka ce an gane ko? Sai dai ka ce me? Dama mun ce arrakawa shine jarayan saut awi. Kaga me nace? Ya ci gaba da gudana ko? Misali alham alham, kaga an gane? Inda mutum ya ce alham, an gane? Ya yi me? Ya ba siffofinsa. An gane? To daga cikin siffofinta akwai me? Akwai arrakhawa, sannan al-infitah. To bari mu dan ci gaba a gurguje. ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين هاء. سيتي أدناه غين خاف هاء والقاف. سيتي أدناه غين خاف. أدناه سمن شين على أدنى daidai nan. An gane ko? Sabanin da kai ne zaka fassara a larabcin ka sai ka ce me? An gane? To shi yakan fara ne daga nan. An gane ko? Sai ce adnahu ghainu kha'uha. Wannan su ne a nan algha da me kuma da kha suke fita nan. Shine ma'ana adnahu ghainu khafuha, a ghainu kha'uha nan kenan. Gha kha daga ina suka fita? Daga nan. Kasan da suke fita yanzu ko? To sannan daga cikin siffofi na alghain akwai me? Arrakhawa. An gane ko? Akwai me? Ba na mutum ya ce ghairil magdubi, kayan shigo da shidda. Daga cikin sifofin shi akwai arka, domin shadidu ha lafzu ajid qatin bakat, suna ake yankewa. Wannan iya ciki. Ku gane kishiyan, bari dan muku kafin mu ci gaba. Ashidda kishiyan shi menene? Arrakhawa. Kai, barakallahu fikum. Sannan al-isti'la kishiyan shi menene? Istifal. An gane ko? Duk harafin da baya cikin isti'la to menene kawai direct ko da ba rubuta shi menene shi?
To sannan akwai al-itbaq, an gane ko? Kullewa. To duk harafin da baya cikin wasadu dadun ta'un dha'un mutbaqa, to in dai baya ciki direct menene shi? Infitah. An gane, ana fahimta? Sannan mahmus, wanda iska ya ke fita a cikin su, mahmusuha fa hathahu shakhsun sakat. In baya cikin nan, duk da ba a rubuta, menene kishin shi? Mashhur ne kawai. An fahimta ko? To yanzu daga cikin siffo ga ghain, mun ga inda yake fita. Gha daga cikin siffofin shi, shin iya cikin harufa na isti'la'i ne ko iya cikin istifal? Isti'la ko? Menene dalili? Wa sab'u ulwin khussa daghtin idh hasar. An fahimta ko? Shine baiti na 22. Baran karanta sai ka riƙe shi, in na karanta mu karanta. Wa sab'u ulwin khussa daghtin idh hasar. To kaga wa sab'u ulwin khussa daghtin idh hasar, wa'annan khussa daghtin idh, kaga kha'un, sadun, dadun, ghainun, sai me? Ta'un, sai qafun, sai me? Dha'un. To yanzu wa'annan guda bakwai din, wa sab'u ulwin, su ne na isti'la'i. An gane? An gane? To ga sunan khussa daqtin qid hasar. Shin akwai gano a cikin ko babu? Akwai. Yanzu za mu kaurara shi ko za mu siranta shi? Za mu kaurara. Gha, siffar shi na farko menene? Isti'la. Harafi ne na me? Isti'la, na kaurarawa. Na biyu, harafi ne na majhur ne ko kuma mahmus ne? Majhur ne. Me yasa? Saboda mahmusuha fa hathahu shakhsun sakat. Shin iya ciki? Baya ciki. Kaga babu da baka ce gha a ji iska, sai da ce me? Gha. Sai da ce me? Gha. Sannan daga cikin ba da kuma ka ce ga. An gane ko? Sannan daga cikin siffofi na alghain, ina fahimta ko ana fahimta na? Harafi ne na me? Al-infitah. Harafi ne na me? Al-infitah. Menene yasa ake kiran shi harafi na al-infitah? Saboda baya cikin harafi na me? Na itbaq. Itbaq ga harfa su ne. Wasadu dadun ta'un, har baiti na 23, wasadu dadun ta'un dha'un mutbaqa. Tunda baya cikin, yanzu menene shi? Infitah. Sannan harafi ne na rakhawa ko na shidda? Mun ce rakhawa shine kishin shidda. Harafi ne na rakhawa ko na shidda? Menene? Saboda baya cikin harufa na me? Wane ne harufan shidda? Shadiduha lafzu ajin ajid qatim bakat. To kaga siffofin shi kenan. Ana arrakhawa shine jarayan saut, muka ce awin me? To dan yanzu shin sauti za mu gudanar, za mu yi mishi rakhawa ko kuma alhawa? As-saut ko gha gha gha. An gane ko? Siffofin shi ya fita. Na farko ya fita daga ka'ida inda ya kamata ya fita. Gha, an gane? In mutum ya ce me? Ghairi ghairil maghdu, in ya ce ghairil maghdubi maghdubi, kaga ya daidai ko? Amma na ce ghairil magh, na yi daidai? Masha Allah, barakallahu fikum. Sai ke cewa adnahu ghainu khafuha, sai kha'un, mafitan shi ɗaya ne. Menene? Da ghain. An gane ko? Kha kha, daga cikin siffofin shi akwai me? Isti'la. Akwai me? Kaurarawa. Saboda wa sab'u ulwin khussa, akwai shi ko babu shi? Ɗaya kenan. Sannan daga cikin siffofin shi kha, wannan itbaq ne ko infitah? Infitah. Barakallahu fikum. Daga cikin siffofin shi rakawa ne ko kuma, daga cikin siffofin shi akwai arrahu ko kuma ashidda ne? Arrahawa, saboda baya cikin me? Masha Allah. Sannan daga cikin siffofin Yago na kha. Yawa, sannan mahmus ne ko kuma majhur ne? Eh, majhur. Me dalilinka? Na'am, barakallahu fikum. Haka ne ko? Mahmusuha fahathahu shakhsun sakat. Da ka iya cikin wannan mahmus ne, an gane ko? Kha, an gane ko? Dole sai an sami iska ya fita. Inda mutum zai ce kha yayi, sai dai me? Kha, kha, an gane ko? Kha na farko mahmus ne, kha rakawa ko? Sannan kha isti'la, an gane? Barakallahu fikum. To wayannan harufan gaba ɗaya ana kiran su huruful jawfiyya. Su shidan na aka ce ka faɗi huruful jawfiyya, to ka karanta wayannan baitukan: thumma li aqsal halqi hamzun ha'u, thumma li wastihi fa aynun ha'u, adnahu ghainu khafuha wal qafu. Sannan wayannan sun haɗe akan wata siffa, sun yi tarayya gaba ɗayansu akan wata siffa. Waye zai faɗa min shi? A tajwidi sun haɗe akan wata siffa. Na'am, izhar. An gani, an fahimta ko? Sun yi tarayya akan dukkan su harufa ne na izhar, kuma su ne an ce ka faɗi huruful izhar ka faɗe su, an ce maka huruful jawfiya su ɗin ne. Masha Allah, barakallahu fikum. Na'am. Adnahu ghainu khafuha wal qafu, aqsal lisanu fawqu thumma al kafu. Ina fata ana fahimta. Na'am, sai ke cewa adnahu ghainu khafuha wal adnahu ghainu kha'uha wal qafu aqsal lisanu. An gane ko? Sai ce alqafu aqsal lisanu. Shi harshe, maƙardara ga harshe nan, na ana kiran shi taraful lisan. An fahimta ko? Na ana kiran shi wasdul lisan. An fahimta ko? Hafatul lisan. An gane ko? Nan kuma aqsal lisan, ƙarshen ina kiran harshe, shi ake kira aqsal lisan. To shi daga nan ƙafu ne ke fita, ƙa. To yaya harshen ka yake yi? Yakan zuwa ne haka, ƙa ƙa, da ya kullu sai ya buɗe, ƙa ƙa. An gane ko? Ƙa. To kakan iya canja mashi siffan shi idan kai kuskure. Na farko yakan ga yanda harshen ka yake, ga inda yake fita. Na biyu, a wurin siffofi idan kai kuskuren bashi sifa yakan canja daga ka'idan da yake. Na farko majhur ne. Na farko menene? Majhur ne. Qa shadiduha lafzu ajin qa in bakat. Kaga akwai qafun ko? Shi muka ce aljahar shine menene? Na'am, ashidda. Daga cikin harufansa shine menene? Shidda. Shidda shine menene? Inqita'u saut wan nafas. Idan misali baka yanke shi baka ce qaf, an gane kai kuskure. Qaf misali, qaf, ko misali in kana so harafi ya fita maka da kyau, ka ɗauko hamza sai ka faɗi harafin ka sa mishi sukun. Misali aq aq, ka kulle shi ko? Aq, ka kulle shi. To wani sai ka ya ce aq aq, ma'ana ya kulle ya buɗe. Misali aq, misali wa aq, sai ka ce wa aq samu billahi, a wa aq samu billahi. Ya za mu zo da ka faɗi kalkala ba tare da ka canja wannan ka'ida ba. To sannan daga cikin siffofin qafun, harafi ne na menene? Na al-isti'la. An gane ko? Wa sab'u ulwin khussa dabtin qif hasara. Akwai qafun ko? Ba da ma ka ce me? Ka. Duk wanda ya ce ka yayi daidai, sai dai ka ce me? Qa. Saboda menene? Harafi ne na al-isti'la. Daga cikin siffofin shi, majhur ne ko kuma mahmus ne? Majhur ne. Menene dalili? Shadiduha lafzu ajid qadim bakat.
An gane? A sorry, baya cikin mahmus wa fa hathahu shakhsun sakat. An fahimta ko? Tunda baya cikin su, to menene shi? Kishiyan menene? Kishiyan hams shine me? Aljahar. An fahimta ko? Ba da ma ka ce, in ka ce ka ji iska, ba daidai ka faɗa ba. Ko ak ak, an gane ko? Amma da mutum ce ak ak, yayi me? Yayi kuskure. An fahimta ko? Daga cikin siffofin shi majhur ne, sannan harafi ne na al-isti'la, sannan harafi ne na al-infitah. An gane ko? Wasadu dadun ta'un dha'un mutbaqa. To daga cikin siffofin shi harafi ne na me? Al-infitah. An fahimta ko? To sannan daga harafi na gaba, ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين خافها والقاف. سي أقصى اللسان فوق، أقصى اللسان mun faɗe shi ko? Fauku ta saman shi zai je ya haɗu da hanaqil a'la. An fahimta ko? Ta sama sai ya kulle kafin kenan. Sai ce thumma kafu, sannan kafun shi ma yakan fita. Wasu malama suka ce iya saman na kafun da kaɗan. An fahimta ko? Aqsal lisanu fawqu thumma kafu. Wasu malamai suka ce mafitansu ɗaya ne. An fahimta ko? Da kafun da me da ka, mafitansu ina ne? Ɗaya. Daga cikin siffofi na kafun, mahmus harafi ne na hams ko kuma harafi ne na aljahar? Harafi ne na hams ko? Sannan harafi ne na isti'la ko harafi ne na al-infita, istifal na isti'la? Sannan harafi ne na al-infitah ko kuma harafi ne na al-infitah ko harafi ne na itbaq? Harafi ne infitah. Na'am. Sannan misali idan na ce ak, na yi daidai? Na ce ak, na yi daidai? Harafi ne na alhams, mahmus wa fa'athahu shaksu sakat, na yi daidai. Amma sai ce ak, na yi daidai? Idan ka cire mishi wannan sai ya koma ya yi tashabbuhi da mai da qafun. Sannan daga cikin sifofi ko kuma sifofin shi shidda, akwai shidda, shidda ake mishi ko kuma arrakawa? Shidda ko? Idan mutum ya ce misali ak, ya yi daidai? Me zai ce? Ak. Wanda ka ce Allahu akbar, ya yi daidai? Me ya kamata ya ce? Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga wannan harafi ne na me? Na ashidda, inqita'u saut wan nafas. Sai ke cewa thumma li aqsal halqi, aqsal lisanu fawqu, thumma al-kafu. Sai ce asfalu wal wasdu fajimu shinu ya, asfalu wal wasdu fajimu shinu ya. Anan misali yace thumma li aqsal halqi, aqsal lisanu fawqu, thumma al kafu asfal. An fahimta ko? Wasu malamai suka ce da kafun da kafun akwai bambanci kaɗan. Ta sama, ƙarshen ta sama, an gane ko? Shine mafitan menene? Mafitan kafun. To asfal kuma mafitan ina? Kafun. An gane ko? An fahimta ko? To sannan sai ke cewa walwastu fajimu shinu ya, tsakiyan harshe ana ke fitar da ajim wa shin wal me wal ya. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Sifofin wayannan harufan suna da matuƙar muhimmanci, kuma an fi yin kuskure a cikin sosai. A ba da haɗin kai sosai a saurari wannan. Sai ce asfal, tsakiyan harshe, a wasu nam alwasu fajimu shinu ya. Wayannan harufa guda uku, da jimun da shinun da me da ya, suna fita ina ne? A tsakiya ko? Wasu lisan, tana suke fita ko? To ana kiransu hurufu shajariya. Hurufu ashajariya. Me yasa suka ce? Domin bishiya mafi yawa takan fito ne a tsakiya. An gane ko? Ta miƙe. To haka su ma a tsakiya suke. To a za mu fara da jim.
Daga cikin siffofi na aljim akwai ashidda ne ko arrakawa? Shidda ko? Sannan daga cikin siffofin aljim, infitah ne ko kuma isti'la'i ne ko al-istifal? Istifal. Jazakumullahu khairan. Daga cikin siffofin shi akwai qalqala. Akwai me? Qalqala. Ma'ana qalqala, malamai suka ce as-saut ne. Misali kaman a ce sautin da yake kadawan shi ake kira me? Qalqala. An gane ko? Akwai qalqala sughra, akwai qalqala kubra. To sannan idan za a yi kalkala, an yadda ka bar ɗaya daga cikin siffofinsa? Ba a yadda ka bari ba. Ko da za ka yi kalkala, sai ka kiyaye wannan siffofi nashi da me da yake tattare da shi. Domin me yake cewa? Qalqalatun qutbu jadin wallinu. An fahimta ko? Sannan daga cikin siffofi na aljim akwai arrakawa ne ko kuma ashidda? Mun ce ashidda ko shadidu lafzu ajid qadin bakat. To sai ashin, shi kadai iya da wani siffa, an gane ko, wanda ba wani harafi da yake da shi. An gane ko? Shine attafashi. Kashi 90 na mutane ba sa yin shi daidai. Ya ake yin shi? Wanda zaka ya ce wai kai haka da baki, ka ce wai mina sh, ba haka ba ne. An gane ko? A malamai suka ce zaka dan ana so irtifa'i tarafin lisani qalilan, zaka dan daga harshen ka lokacin da ke furta shi, an gane, a cikin bakinka kaɗan. Misali na ce ash, kaga ban daga shi ba ko? Ash. Amma na ce ash ash, an gane ko? Ka gwada yin shi baka daga ƙarfin lisan kaɗan ba, za ka ji bai baka sauti ba. An gane ko? Shine ce walid tafashi. An gane ko? Me ya faɗa a baitin? Sai ya ce walid tafashi dadan istatil. At-tafashi shine menene? Irtifa'i tarafin lisani qalilan. An gane ko? Daga ɗan kaɗan daga harshen ka lokacin da ke furta shi, shine zai baka asalin sautin tafashi. Kaga dole ya ce baka ce shh, ba daidai ba. An gane ko? Misali, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sabani a'udhu billahi minash, ya ba da sautin? To yanzu mu gwada faɗa ba tare da mun daga ma'ana a tarafin lisan qalilan ba, za ka ga bai baka sautin ba. Kowa ya ce a'udhu billahi, ya faɗa, amma kar ka daga tarafin lisan, za ka ji bai baka sautin ba. Kowa makaranta. To amma yanzu ka daga tarafin lisan ɗinka kaɗan ba tare da a'udhu, shi kenan. To me kai kuma ce minash? An gane, babu takallufi. An gane, mukallama min gairi ma takallufi. Ana fahimta sosai ko? Daga cikin sifa na shin akwai me? Akwai attafashi. Sannan harafi ne na alhams mahmus wa fa'athahu shakhsun sakat. An gane ko? Sannan akwai harafi ne na me? Al infitah ne ko al itbaq? Infitah. An gane ko? Ko ismat ne ko? Ismat ne. Na'am. Shi za ka yi shuru ne, ba budewa, babu mai kuma ba manna. An gane ko? Daga cikin sifofin shi ismat, shi ba tare da ka buɗe ba, ba tare da kuma ka daga harshen ka ya haɗu da mai ba hanakal a'la. Na'am. Sai ce asfal wal waslu fajimu shinu ya. Ya, an fahimta ko? Ya daga cikin sifofinta akwai arrakawa ne ko shidda? Na rakhawa. Sannan majhur ne ko kuma mahmus? Majhur. An gane ko? An gane? Mahmus ne. Mahmus wa fa'athahu a ya ne, ya nake nufi, majhur ne, majhur ne, saboda baya cikin harafi na mahmus. Mahmus wa fa'athahu shakhsun sakat. Da kan ka ce ya.
Ai ya an gane ko? Majhur ne, an gane, ba a san iska a cikinsa, an fahimta ko? Sannan harafi ne na arrakhawa, sannan harafi ne na al-isti'la ko kuma harafi ne na al-istifal. Masha Allah. To sai oga gaba ɗaya sai yake cewa asfal wal wasl fajimu, shine sai ce waddadu min hafatihi idh waliya ladrasa min aysara aw yumna. Subhanallah. To za ana ake rikici dama, an gane ko? Yadda yake fita, iya fita ne daga hafatin lisan. Hafatul lisan shine nan gefen harshe, shine hafatul lisan. To ya ake furta shi? Malima waɗanda suka gabata, salaf akan ilimi na tajwidi, suka ce za ka ɗan damƙe shi ne, an gane ko? Ladrasa, wayannan haƙwaran kan nan, misali wala, za ka ɗan riƙe shi da shi, wala, an gane ko? Sannan sai ce ladrasa min aisara aw yumnaha, kana iya daman ka damƙe shi da ɓangaren dama ko da me. To amma akthar, a mafi yawa an fi so ka yi da hagu, an gane? Wala wala. To daga cikin za mu fara faɗin siffofin shan an san yadda yake fita ko? In kai mutum ya ce wala, to ba daidai ba. Wai wani ne ya buga ya buga ce kai mana ba wanda ya faɗa wani harafin sai Annabi Muhammadu. To da ce musulunci ba wanda iya ne kamar Annabi Muhammadu. So da ya fara wahala, an gane ko? Daga cikin siffofin dot, zan fara da wanda ya fi kowanne wahala. Sai ce walittafashi dadan istati. Sai ce dadun ana mishi istitala. Shi a rakawan nashi ma sai ka tsawaita rakawa din shi, an gane ko? Ina ba ta an gane. Misali walad walad, an gane ko? Rakawan ka yi shi ba kamar gane ka ce ma kaga, an gane? Amana fa walad walad, an gane? To ana ake kira istitalan kenan. Ba na maka ce walad, an gane? Kuskure ne. Walad, ana ba ta an gane? Istitala, an fahimta ko? So sannan harafi ne na istila ko harafi ne na istila ko al-istifal? Istila, an fahimta? Wala kun birge ni sosai. Sannan harafi ne na aljahar ko harafi ne na alhams? Eh, harafi ne na aljahar. Masha Allah, barakallahu fikum. Gaskiya kun yi ƙoƙari sosai sosai. Sannan harafi ne na arrakawa ko harafi ne na ashidda? Rakawa, an gane ko? Ladrasa min aisara au yumnaha. To kowa ya gwada faɗan dadun mu gani. Adda, eh? Adda, eh? Yawa, za ka ɗan damƙe shi kaɗan, an gane ko? Kar mu ji gobe ka ce wala ya mu ce barakallahu fikum. Sai ce ladrasa min aisara au yumnaha. Sai ce wallamu adnaha limuntahaha. Sai ce lamun kusa da inda za ta ƙare ita harshen, an gane ko? Misali lam nan ɗin harshe yake faɗa Allah Allah, an gane ko? An gane? Allah Allah, za ka haɗa shi da hanak ala Allah, kaga nan da harshen ka ne ke faɗa, an gane ko? Kar ka ce Allah sai fita Allah Allah, an gane ko? Ina fata an gane. Sannan harafi ne na me? Na al-istila ko harafi ne na al-istifal? Harafi ne na istifal, inda ake kawar rashi sai an yi gaban Allah da da muka zo in ya shiga ismul lahil jalala kaza da kaza, an gane ko? Amma dai idan ismul lahil jalala ya zo ana kawar rasul, ana kawar lamun mutukar fataha ko dumma ya rigaye shi, an fahimta ko? To amma ka sani dai harafi ne na Allah. Sannan harafi ne na arrakhawa Ko shidda ko at-tawassut? At-tawassut, jayyid. An gane ko? Wa baina rikhwin wa shadidin lin Umar. Kaga harafi ne na me? At-tawassut. An gane ko? Ba na ka ce misali alhajj, ba na ka ce alhajj sai mu ce a'a. In ka ce alhajj sai mu ce a'a. Alhajj, alhajj, an gane ko? Tawassut. Alhajj, alhajj, an gane? Ya ba karantuwa ba ne dai. To as-sawatu saboda me? Wa baina rikhwin wa shadidin lin Umar. Sannan harafi ne na hams ko kuma harafi ne na aljahar? Jahar. Masha Allah, barakallahu fikum. Sannan harafi ne na al-istila ko al-istifal? Istifal. Wallamu adnaha limuntahaha, sai ce wan nunu min tarafihi tahtuja'alu. An gane ko? Min tarafihi tahtuja'alu warra yudanihi li dhahrin adkhalu. Sannan kasan inda ka faɗi Allah, an gane ko? To min tarafihi, an gane? Daga taraf, ba wai tarafin lisan ba, taraf inda ka faɗi, ma'ana ka ɗan gangaro ƙasa daga inda ka faɗi me lamun, shine min tarafihi tahtu ja'alu. To shine zaka faɗi, shine makhraj, shine wurin fitar da annun. An gane ko? Shine wurin fitar da me? Wurin fitar da nunun. Wan nunu min tarafihi, ina kan daidai ko? Wallamu adnaha limuntaha, sai ce wan nunu min tarafihi tahtu ja'alu warra yudanihi li dhahrin adkhalu. Nunun daga cikin siffofinta, mun gane inda take fita ko? To daga cikin siffofinta akwai gunna. An gane ko? Akwai me? Gunna. Kuma ta yana yake fita? Hanci. Wa gunnatun makhrajuha al-khayshum. An gane ko? To daga cikin siffofinta anna. Sannan harafi ne na arrakawa ko harafi ne na ashidda? Na tawassut. An gane ko? Sannan harafi ne na al-istila ko harafi ne na al-istifal? Istifal. Wallahi kuna ƙoƙari sosai sosai. Sai min tarafi warra yudanihi li dhahrin adkhalu. To a nan mara ana bala'i rikici sosai da ɗaliban ilimi ko? Sannan warra yudanihi, an gane ko? Yakan zama ƙasa da shi. An gane? Yudanihi shine ma'ana yakan zama ƙasa da shi. Warra yudanihi li dhahrin adkhalu. To shi arra da yawa sukan karrara shi, sukan yi wani malami Sheikh Salimul Ballushi yakan ce in zai baka misalin ra, yakan gwada shi ne da igiyan wutar lantarki don ka gane. Misali, idan ka ɗauko wannan igiyan akwai wuta, wannan akwai wuta, sai za ka jona ka ɗaure. Idan ka haɗa shi ya haɗe sosai, zai yi motsi? Amma idan ne haka ba, zai ringa spark ko kir. To shi ra idan baka je daidai yadda za ka faɗa sai ka tana ta ar ko, saboda haka yake nanatuwa. In baka misali Ar-Rahmanir Rahim, nawa na faɗa? Ɗaya. Ar-Rahmanir Rahim. Sannan shi harshenka yakan yi haka ne, yakan ɗan haɗe haka. An gane? Yakan Ar-Rahmanir Rahim. To in ka ce ar ar, to sautin shi bare fita ba. Shi yakan zama akwai ɗan sauti a akwai ɗan wuri a tsakiya inda sauti zai fita. Ar Ar-Rahmanir Rahim. An gane ko? In ka ce ar, to kana sautin ya fita kenan. To daga cikin sifofin shi akwai jahar ne yayi. An gane ko? To dole sai ka bari inda sautin zai fita. Ar-Rahmanir Rahim. Idan ka faɗa, to tsakanin nan da nan bayan ya haɗe, to sautin yakan fita ta nan ne. An gane ko? Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim. Wasu kuma suka ce kan fita ne a tsakiya, dole sai ka bi mishi inda sauti zai fita. Amma ka ce ar ar, ka ɗaure shi, bare fita ba. An gane ko? Daga cikin siffofin shi majhur ne. Aljahar kuma shine khuruju saut bidun annafas. Ɗaya kenan. Na biyu daga cikin siffofin shi lin Umar. An gane ko? Akwai me? At-tawassut. An gane ko? Ba na ka ce Ar-Rahman, kuskure ne. Ar-Rahmanir Rahim, ba da kuma ka ce Ar-Rahman, an gane ko? Shi tawassut ne. Ar-Rahmanir Rahim, an gane ko? Tawassut. Sannan daga cikin siffofin shi istifal ko kuma al-istila, istihal, an gane ko? Shi ma sai an yi gaba, in an yi gaba akwai inda ake kawar rashi, akwai bayanai sosai a gaba, an gane ko? Amma yanzu muna bin ka'idan nan da muke tafiya ne. Ina ga mun gama da siffofin shi ko? Sai ce wasadu dadun ta'a wa ta'u waddalu wa ta min huwa min qul yathanaya was-safiru mustaqin. Sai ke cewa wa ta'u waddalu wa ta min huwa min, da ta'un da dalun da ta, an gane ko? Wa ta'u waddalu wa ta min huwa min qul yathanaya, suna kan kusa da qul yathanaya, kusa da wa'annan haƙaran, ba wai su zaka taba ba, an gane ko? Kusa da su ta sama, an gane, kusa da su da ya faɗi uliyar thanaya ne, an gane ko? Amma ba wai ana nufin su ɗin ake so ka taɓa ba, ana ba an gane. Misali atta, misali adda, atta, ka kan gane ta ce at, ka ce a atta, atta, an gane ko? Adda, wayannan su uku wurin fitan su wuri guda ne ko? To da ya ce maka uliyar thanaya, haƙwara, an gane ko? Ma'ana iya nufin nan ba sai ka taɓa su ba. Atta, a atta, adda, atta, an gane ko? Sannan an riga an san siffa na me? Na atta. An san daga cikin siffofin shi akwai me? Istila, an gane ko? Sannan arrakawa ko kuma shidda. Shadiduha lafzu ajin qatim lakat atta, an gane maka ce atta. Sannan mahmus ne ko majhur? Majhur. Atta, kaga wani ya ce atta, atta, an gane ko? Kaga canja mishi siffa atta, an gane ko? Sannan daga cikin siffofin shi infitah ne ko kuma me? Ko kuma itbaq? Itbaq. Wa sadu dadun ta'un dha'un mutbaqa. Atta, atta, kaga zaka ji harshen ka ya haɗe da me? Sabanin a, sabanin a ya haɗe da me? Hadaq al'ala, an gane ko? Sai adda, daga cikin siffofinta istila ne ko istifal? Na istifal. Sannan siffofinta majhura ce ko kuma mahmusa? Majhura. Sannan siffofinta shidda ne ko arrakawa? Shidda, an gane ko? An gane ko? Addin, an gane ko? Addin, kaga ka yanke numfashi da me? Da saut, masha Allah. Sannan sai atta, atta ita mahmusa ce mai ko kuma majhura? Mahmusa ne ko? Atta, atta, an gane ko? Sannan ita shidda ake mata ko arrakawa? Shidda, ka gane ko? Ba za ka ce an gane ko? Ba za ka ce atta, atta, ha, atta'ibuna, an gane ko? Sannan daga cikin siffofinta istila ne ko infitah, ko istila ne ko istifal? Sannan daga cikin siffofinta infita ake mata ko itbaq? Barakallahu fikum, ai kun zama malamai ma kawai. Sai ce uliyathana, sai ce wastafiru mustakin. As-safir, an san harafi na as-safir ko? Wani wasu harufa ne? Eh, safiruha sadun wa zayun sinu. Ga sarufan nan, safiruha sadun wa zayun sinu, wayannan su ake kira harafi na as-safir. Harafi na me? As-safir. To su kuma inda suke fita, suna fita ne ta ƙasa, za ka yi ƙasa ne da harshenka. Assa, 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 kamar su kishiya ne na me?
Na wanda ake ba'u waddalu watta, su kaga sama kake yi, inda ka sa su a sama to shine za ka sa su kuma as-safira ina a ƙasan su. An fahimta? Assa, assa, sai me? Azza, azza. An gane ko? Kar ka ce azza ko as, an gane? As, as, an gane ko? Za ka ce as, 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 as. To ga inda suke fita kenan. To ana kiran su harafi na me? As-safir. Me yasa ake kiran su? Kaman tsuntsu, kaga bakin shi ya tsoke yake, an gane ko? Shi yasa saut as-safir yake fita ko? A ce sautu safirun bulbuli ko? Kaga to as-saut, to wani suna harafi na mai as-safir. As-sa, zaka tsuke yadda sautin zai fita. As-sa, as-sa, azza, an gane ko? Shine sai ke cewa safiruha sadun wa zayun sinu. Sannan daga cikin siffofi sadun harafi ne na al-istila sa, an gane ko? Sannan daga cikin siffofin majhura ne ko kuma me? Ko mahmusa? Majhur ko? As-sa. Sannan shi ma mun riga mun gama da shi a gurguje. Safiruha sadun, sai sinun harafi ne na mahmus ko kuma harafi ne na majhur? Mahmus. Na'am. Harafi ne na al-istila ko al-istifal? Istifal. Safiruha sadun wa zayun sinun. Sai zayyun harafi ne na aljahar ko kuma harafi ne na alhams? Harafi ne na arrakhawa ko harafi ne na ashidda? Rakhawa. Sannan harafi ne na ke mishi istilahi ko istifal? Shikenan, ma kun zama malamai, masha Allah. Safiruha wasafiru mustakin. Sai ce min huwa min fawqi thanaya sufla. Sai ce wadha'u wadhalu wa thalil ulya. Sai wadha'u wadhalu wa thalil ulya. Wayannan guda uku su kuma suka fita ne daga haƙori na sama, ba ruwan haƙorin ƙasa. Misali azza, ba na ka ce aka a azza, za ka ɗan fito da tarafin lisan kaɗan, an gane ko? Azza, azza, an gane ko? Assa ya taɓa na ƙasa kuma kaɗan za ka fito shi ka ce as a taraf, an gane ko? Azza, azza, assa, ana fahimta ko? Shine wadha'u wadhalu wa thalil ulya. Sai ce min tarafaihima wa min batni shafa. Nan ma sai ce min tarafaihima wa min batni shafa. Sai ce falfa ma atraf athanaya al-mushrifa. Sai ce daga atraf lisan min tarafaihima, ma'ana wa min batni shafa, daga tarafu shafa, an gane ko? Ba wai duka kaka wanne su ba, an gane ko? Min tarafaihima wa min batni shafa, da kuma tsakiyan ashafa, shafa sufla, an gane? In an ce batn, su ba wai cikin da za ce fa, a ba shi ake nufi albatn ba a wurin malaman tajwidi. Albatn shine tsakiyan, an gane ko? Fa ba da ka ce fa, an kaka ka fito da shi. In ka ce kuma fa, kamar yake cewa wasu batnin shi ba, a kuskure ne. Ya ake yi batn? Tsakiyan za ka taba fa, fa, af, an gane ko? Shine wa min batni shafa. Sai ce falfa ma atrafa thanaya al-mushrifa. Wayannan zaka ka sa su a ma, an gane ko? Sai ce lishafatayn alwawu ba'un mimu. Sai ce labba guda biyu, labba guda nawa? Lishafatayn, sai ce wawu ba'un mimu. Wannan ana kiransu hurufu shafatain, an gane ko? Hurufu shafatain, harufa na me? Na labba. Su ne wa da ba da me kuma da alma mim, an gane ko? Su kawai ne labba ne ke faɗin su ma ba, an gane ko? Wa, an gane ko? Sai ce wa gunnatun makhrajuha al khayshum. Sai ce gunna kuma yakan fita ta hanci. Harfa nawa ne kawai ake musu gunna? Mimun da nunu, shikenan. To ai mun riga mun fassara.
Sai dai kawai zan karanta in zan yi tarjaman shi ba tare kawai da na yi wani sharhi ba, an gane ko? An riga an gane me nake nufi. Sai ce sifatuha jahrun wa rikhun mustafil. Sai ce siffofin harafi mun riga mai muka yi. Sai ce akwai jahar, an gane, wa rikhun akwai rakhawa, mustafil akwai istifal, an gane ko? Sai ce munfatihun, infitah kenan, musmatatun akwai ismat wanda ake yin shuru. Sai ce wa didda qul, amma suna da kishiyoyin su, ga su kama haka. Yace ga kishiyoyin su nan. Sai ce mahmusuha, kaga ita ce kishiyar me? Aljahar, an gane ko? Yanzu ya faɗin kishiyoyin. Mahmusuha, sai ce fa hathahu shakhsun sakat. Sai ce shadidu halab zu'ajin qatin bakat. Kaga ashadid ita ce kishiya ta me? Arrahu, an gane ko? Sai ce wa baina rikhwin wa shadidin lil Umar, tsakanin arrakhawa da wannan shine lil Umar. Sai ce wa sab'u ulwin khussa daqtin idh hasar. Sai ce wa sab'u ulwin, guda bakwai ana musu istila, khussa daqtin idh hasar. Wa'annan alhasar ma'ana shine an riga an takaita su, an gane ko? Ma'ana khussa daqtin su ne kishiya na me? Na istifal, shine mustafil, an gane ko? Sai ke ce wa sadu dadun ta'un dha'un mutbaqa, suna ke musu itbaq. Wayannan guda nawa kenan? Guda huɗu. Itbaq ita ce kishiya na me? Munfatih, an gane, an gane, masha Allah. Sai ce wa firra millu bil huruf al muzlaqa. Wayannan su ne inda ake musu azzalaq, an gane ko? Hurufu zalaq su ne kishiya na al ismat. Sai ke cewa safiru hasadun wa zayun sinu. Sai ce qalqalatun qutbu jadin wallin, wannan ba su da kishi, an gane ko? Wawun wa ya'un sakana wa fataha. Sai ce qablahuma wal inhirafu sihiha fi lami warra wa bi takririn ju'il walitafashishin dadan istatil. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Inda aka samu kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ya haɗa mu a karatu na gaba. Ka yi ƙoƙari ka haddace wayannan babuka guda biyu insha Allah. Kaga na san da yawa daga cikin ɗalibai sun ƙaru, haka ne ko? To ka je ka yi ƙoƙari ka ɗabbaka shi. Ya ce wa baina tarkihi wa laysa bainahu wa baina tarkihi illa riyada tumri'in bi fakkihi. Kamar yadda ɗan ƙwallo in ya bar ƙwallo shekara ɗaya, ran da ya dawo zai iya bugawa? Sai an yi training. To shi ma ka wa laysa bainahu wa baina tarkihi. In ka bar wannan muraja'a yanzu, ka je ka taɗabbakawa, ka taɗabbakawa, ka taɗabbakawa, bakinka zai zo ya saba, har ma ka ringa faɗa baya baka wahala. Kuma shine ka karanta Alqur'ani daidai kenan. Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid alqur'ana athimu, li'annahu bihi al-ilahu anzala. Allah ka sanya mu rayuwar mu albarka. Idan Allah ya sa muka huta kuma, insha Allah muna ƙoƙari za mu ɗauki a tafsir mustalahul hadith, za mu buɗe muku ido insha Allah akan hadisi, wataƙila ma haɗa ta da ɗaya daga cikin littattafai insha Allah dai na mu nemi wani abiyata haka na littafin da ya shafi hadisi, ko Baiquniya ko Nukhbatul Fikr ko wani dai haka, mu karance shi yanda kuma za a ƙara haska wa ɗalibai domin mu samu ulumul ala ya kai mu zuwa ga ulumul ghaya. Daga ƙarshe kuma ina roƙon afuwa, ni ɗalibi ne kankani abokinku, ina so in ga muna haɗuwa muna muraja'a haka. Allah ya sanya yadda muka taru nan mu tare cikin Jannatul Firdaus. In akwai mai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, sannan kuma sai in miƙa abin magana zuwa ga shugaba, su biyu su ɗan ce wani abu. Ga ɗaya daga cikin manyan aminai na, kun san nan da kuke gani akwai manya-manyan malamai na, tawadu'i ne nasu. Akwai Malam Lawan Hizbullah, ɗaya ne daga cikin matasa hafizin Alƙur'ani mai girma, wanda tare muka fara haddan Alƙur'ani da shi a makarantar Markas. An gane ko? Ba Hizbullah na shaidanin nan ba, ba ana ita Hizbullah ibn Muflihun, wancan shayatin ne, ai wannan hizbu shaitan ne, Allah ya tsare mu da su. To Malam Lawan kuma limami ne daga cikin limamai, yanzu haka an bashi masallaci, sannan mutum ne mai ƙoƙarin karantarwa, amma kun ga saboda tawadu'i ya zo ya zauna. Sannan ga ɗaya daga cikin manyan malama, kun ga wannan malamin da ke zaune babban malami ne, tun ba mu fara wa'azi ba suke ta yi su shek. To gashi nan ya lallabo ya zo, Allah ya ƙara mishi albarka. Sannan ga shugaban ƙungiya na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Malam Abubakar, mutawadi jiddan jiddan, gashi ya zo ya zauna, wani ma ba ka ɗauka shi muke ƙasan shi ba. Ga ɗaya daga cikin maluma na da suka koya min Alƙur'ani, Malam Abdullahi Jibrin Tela, malami na ne shi ma, gashi a zaune, da sauran dai yan uwa da abokan arziki baki ɗaya. Inda muka taro a nan, Allah ka tara mu cikin Jannatul Firdaus. Allah madaukin sarki ka sanya ma ilimin mu albarka. Kada ku gajiya, kada ku kosa, ku tsaya ku nemi ilimi. Wal ilmu zinatul fata, al ilmu zinatul fata, wa bihi yukramu haythu ata.
Sannan اغتنم شبابك قبل رأسك أن يبيض، فإن الدنيا جدار يريد أن ينقض. In kana wasa, lokaci na tafiya, lokaci ko sai zama maka kaman ma'ana tarihi. Ka yi ƙoƙari, kamar yadda katanga ne zai faɗi, ka ba ka san da zai faɗi ba, ba ka san da ka tsufa ba, ba ka san da ka gagara karatu ba. Ku tsaya ku yi iya karatu, mu ciro kitse a wuta, domin al'umma mu tana buƙatan karatu, madaran karatu yanzu. Kuma ku ne za ku taimaka mu isar da saƙon Allah baki ɗaya. Muna roƙon Allah ka sanya mana albarka, Allah ka jaddada mana ikhlasi. Na san dukkaninmu kowa ya ji daɗi, duk wanda ya zo nan, kuma kowa ya ƙaru insha Allah. Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka. Da haka Malam Ismail sai gabatar da shugaba su ɗan yi magana ɗaya biyu. Daga nan kuma insha Allah za ku ji sanarwa ta gaba, za mu faɗi littafin da za a yi. Sai mun yi littafi guda uku ko huɗu kafin mu koma insha Allah. Ko kun gaji ne? Duk wanda bai gaji ba ce Allahu Akbar. To lallai yanzu ne za a ci gaba da karantarwa. Allah ya ƙara mana albarka.